Ba mu da wata alaƙa da APC, kuma babu niyyar komawa cikinta. Martanin shugaban jam'iyyar NNPP a Kano kenan, Hashimu Dungurawa, dangane da jita-jitar komawar jagorar Kwankwasiyya Injiniya Rabiu Kwankwaso jam'iyyar APC. Kafin wannan martani na NNPP, shugaban APC na Kano Abdullahi Abbas a taron manema labarai ya yi marhabin ga Kwankwaso idan har ya shirya shiga APC. Sa'annan ya ce wannan ai ma kusan wajibi ne, tunda a yanzu APC ce kaɗai ta rage wa Kwankwaso bayan lalata dangantakansa da sauran jam'iyyun siyasar Najeriya da ya yi. Alhajiji na Goda, ɗaya daga cikin na hannun daman Kwankwaso, ya ƙalubalanci kalaman na shugaban APC na Kano.
Jam'iyyar APC Musulma, jam'iyyar APC wadda take ake gaya mata su Umar Tanko Almakura su ne za su shugabance ta, a gyara ta, halin rashin tsaro, halin fatara da talauci da kumfa da halin da talaka suke ciki a ce an gyara ta. To baka kawo Kwankwaso a wancan lokacin ba a baya, sai yanzu da ta lalace kake so ya zo ya gyara ta. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗan baiwa ne, ya ɗauko jam'iyya babu kowa a cikin ta sai da ya gyara ta ta ci zaɓe, wadda wasu mutane suke cewa in ya isa ya kawo sabuwar jam'iyya ya ci zaɓe, Allah ya taimake shi ya kawo ya ci zaɓe. Wannan abin mu gode wa Allah ne da wa'annan mutane suke ta ihun Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo ya ceci APC. In APC wata abar kirki ce, su su cece ta mana.
Sakataren jam'iyyar APC a Kano Ibrahim Zakari Sirina na da ja kan kalaman na Alhajiji na Goda.
Ba wai damuwa muka yi da su shigo ba. Hakan ina tabbatar maka in mun yi zaɓe, su ma sun san cewa za su faɗi zaɓe, sun san cewa ko za mu ci zaɓe. Kuma in ka duba akwai mutane da yawa wanda da mutanenmu suka haɗu suka kada mu. Yanzu wayannan mutane sun gane da ikon Allah nan zuwa 'yan satuttuka za ka ga yadda al'amari zai kyau, za su dawo. 'Yan uwanmu ne dama, abokan tafiyar mu, kuma za su dawo, za mu yi tafiya da su tare.
Masana harkokin siyasa na ganin Kwankwaso jigo ne a siyasar Kano, kamar yadda Ibrahim Babasha tambaya ke cewa.
Duk wani ɗan takara wanda ke neman a zama shugaban ƙasa a Najeriya ba zai iya cin zaɓe ba ko kuma cimma wannan manufa na zama shugaban ƙasa face sai ya ci zaɓe a arewa. A arewa kuma jihar Kano tana cikin jihohin da ake ganin cewa idan mutum bai samu ya laƙume a mafi rinjayen ƙuri'u ba, to za ka ga koda ya samu zama shugaban ƙasa, to za ka ga da ƙuri'u wanda yake ba masu tasiri ba sosai. Wannan shi yasa Rabiu Musa Kwankwaso, wato fitaccen ɗan siyasa wanda ke da aƙida ta Kwankwasiya, ya zama ta cewa ya shahara game da samun makama, sanin makama na cin zaɓuɓɓuka a jihar Kano. A wannan shi yasa lokacin da a zaɓuɓɓuka da suka wuce, wato zaɓuɓɓuka na 2023, da ya samu matsaloli da wasu jam'iyyar da yake ciki, ya fice ya je ɗauko wata jam'iyya ya kawo ta ya dasa ta jihar Kano, kuma ta iya lashe zaɓe a mataki na jiha. To za mu iya cewa kowace jam'iyya wadda ke da niyyar cin jihar Kano za ta so a ce Rabiu Musa Kwankwaso yana cikin jam'iyyar ta ne.
Tun bayan tsagewar jam'iyyar NNPP da Kwankwaso ke jagoranta a Kano gida biyu ne dai jita-jita ke ci gaba da yaɗuwa na yiwuwar sauya shekarar jagoran Kwankwasi a Kano zuwa APC, abin da wasu ke ganin da kamar wuya, la'akari da cewa Ganduje ke shugabancin APC na ƙasa. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.